Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Allah subhanahu wataala a wannan hadisin Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce, kai mai sallah ka sani fa in baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. Allah sai yake ce mana na fi ɗan adam kusanci da jijiyar wuyansa. Malam, ba a jikinka take ba? Amma Allah ya fi ka kusanci da ita, Allah ya fi ni kusanci da tawa. Ashe kenan abin da ake so mu sani, idan ka shiga ɗaki ka ɓuya za ka saɓi Allah, to ka sani fa Allah yana ganin ka, tunda har ya fi ka kusanci da abin da ke jikinka. An gane ko? To a ƙarƙashin wannan ayar akwai wani sahabbin Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi tallahi, a ƙarƙashin wannan hadisin kai malamai suka ce wannan sahabin sai ƙafarsa ta kumbura ta ruwa, sai ake tambayar matarsa, to an yi an ya bari a huda masa kafan, ya ƙi bari. Sai aka ce matansa, wanda lokaci kike ga za a iya hudawa wannan kafan tasa? Kamar yanzu ne a ce mutum yana ciwon hannu a masa sakiya ko? Sai aka ce, to yaushe ne kike ga zai iya bari a huda? Ta ce, to ina ganin gaskiya sai dai in ya tayar da sallah. Me yasa aka ce, me yasa ta ce sai ya tayar da sallah? Ashe shi idan ya tayar da sallah ya manta da komai na duniya, komai na duniya ya manta, ya manta ma a duniyar yake gaba ɗaya, saboda ai ganawa suke da Allah. Malamai suka ce lokacin da kake sallah, kike sallah, nake sallah, in muka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, an gane ko? Ko in ka ce me iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, malamai suka ce ai magana kake da Allah, kai ne baka jin abin da Allah yake cewa, ke ce ba kya jin abin da Allah yake cewa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu, ya Allah gare ka muke bauta ko, wa iyyaka nasta'ini, a gare ka muke neman taimako. Sai Allah ya ce a daidai nan gurin kafin ka tsallaka ayar gaba, tuni Allah har yayi magana ya ce to me kake so in maka, me kake so in maka, me kake so in baka? Abun nufi da buƙata ai. Shi Allah yana da siffar nufi da buƙata, as-samadu shine abun nufi da buƙata. To a wannan gurin sai Allah ya ce me kake so in baka, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka dora ni akan hanyar ka mafi daidaito. Ihdina siratal mustaqim, hanyar ka mafi daidaito. Kamar yadda suratul Yasin take faɗa mana, wa ana abuduni hadha siratin mustaqim. Ya bani adama Allah ta'budul shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Haka farkon ayar take faɗa a cikin suratul Yasin, ya bani adama, ya kai dan adam, Allah ta'budul shaytan, kar ka bi hanyar shaytan. An gane? Wani abu duni haza siratin mustaqim. Allah subhanahu wataala ya ce zo ga hanya ta mafi daidaito ka bi, ba karkata. To shi yasa in ka ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah abin da nake so kai mun ka dora ni a hanyar ka mafi daidaito. Siratal me lazina, siratal lazina an amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su ya Allah. Ai allazina, ya Allah hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Kuma abu na biyu, kada a bi da kai kana neman tsari akan bin waccan hanyar kuma. An san wace hanya? Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Kana nema Allah ya tsare ka daga bin hanyar waɗanda Allah ya fushi da su. Kaga ashe kuna ta magana da Allah kai baka sani ba. To shi yasa saboda adalci na Allah can ya sanar da mu Malamai sun sanar da mu tambayoyin da za a yi mana a ramin kabari. Allah kuma Alkur'ani ya ce aqimu salata wa atu zakka, sai aka zo aka fassara mana yanda za mu yi sallar, dan kada ka je a tambaye ka a ce yaya sallah, ka ce a ni da na ji an ce warka umma arragiin, kawai da na je na tara an idar da jam'i, tunda an ce ku yi ruku'u da masu ruku'u, da na je an na tara an idar da jam'i sai na ƙi yin sallar saboda ai haka aka ce. Sai Allah ya ce to a samu wanda za su fasa abun, kowa ya fahimci me ake nufi da sallah, ko da ka tara an yi kai taka kai kadai. Amma saboda abin da hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗe, 27 daraja, idan ka yi sallar na a cikin jam'i kana da daraja 27, idan ka yi kai kadai kana da daraja ɗaya. Ashe kan inda tunani wace ya kamata ka bi? Jam'i. Saboda ai za a samu da yawa, za a samu da yawa. Kuma a wannan lokacin tunda kai malam kake bi, liman kake bi yana yin sallah, kaga akwai saura, ko liman da ya ɗauke maka wasu abubuwa, da ya ɗauke maka wasu abubuwa. Domin malamai suka ce wanda yake bin liman sallah, to idan sallarsa ta ɓaci, ba sallar duk sauran mutanen da suke masallacin ne ta ɓaci ba, kai kaɗai sallanka ne ta ɓaci, ma'ana alwalanka sai ta karye. An gane? Malamai suka ce to ba sallan mutanen sauran masallaci ne ta ɓaci ba, a sallanka ne ta lalace, sai ka je ka canja alwala. Kamar yadda liman idan alwalansa ta karye, ba so ake ce assalamu alaikum ya sallama ba, ya tabbatar alwalarsa ta karye, abinda ake nufi kawai sub ya fita. Su kuma waɗanda suke bayansa ba a ringa kallon na nan gefen ana kallon na nan gefen ake so ba malam. So ake, shi yasa ake sa a sahun gaba fa a samu masu ilimi su hau sahun gaba, saboda irin wannan matsalar daga alwalan liman ta kare an ga yayi suf, wani sai ya wuce ya hau kan kujerar liman, shi kuma sai ya ƙara sabo. Kai kuma fa ba ce aka yi sabuwar sallah zaka ɗauko, irin a ce an yi raka'a uku saura ɗaya idar, kai kuma kawai saboda liman ya fita ka ce a tayar da ikama, ko kuma ka ce Allahu akbar ka kawo huɗu sabuwa ba. Ba haka ake nufi ba, ɗayan ake nufi ka ƙarasa muku gaba ɗaya. An gane ko? Wasu malaman suka ce akwai mushkila, ana samun mushkila. Kawai sai ka zo masallaci sai ka tarar wani ya ja sallah. An fahimta? To abin da ake nufi da ya ja sallan nan,